أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana ta ko wannan dare na Juma'a, wanda ya yi daidai da 3 ga watan September miladiya na 2020, wanda a duk irin wannan daren da washe garin Juma'a a wannan shafi na Imama da Wilaya ana turo tambayoyi kuma ina ansa waɗanda na fahimta. Yau ma kamar kowane mako insha Allah za mu wasala. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, ni mai biya ne, sannan Allah ya ji kan wanda ya ji kuskure ya sanar da ni wannan kuskure ne. Kuma shirye nake in karɓi naƙadi ga wanda yake ganin yana da naƙadi ga wani abu da na faɗa, domin ita a ɗabi'an gaskiya in aka mata gaddama takan ƙara bayyana ita gaskiya ce. Ɓanna idan aka mata gaddama takan ƙara raunana har sai ta nuna ita ƙarya ce. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da dugaduginmu, ya ba mu agaji a bisa wannan aiki mai matuƙan wahala. Akwai adabin mai tambaya, akwai adabin wanda ake tambaya. Da fatan waɗanda ke tambaya za su kare nasu adabi. Shine abin da Imamu Ali alayhi salam ke ce ma wani mai tambaya da zai tambaye shi, ya ce masa: sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan. Ka yi tambaya domin neman ka sani, kada ka yi tambaya na ta'annuti. Domin mai tambaya don neman ya sani yana da kama da an jahilin da ke tambaya domin ya sani yana da kama da malami, malamin da ke tambaya na ta'annuti yana da kama da jahili. Imamu Jafar Sadiq alayhi salam yana cewa yana daga alaman jahili karɓa tambaya kamin ya fahimta, ko kuma bijire ma'ansa kafin ya san menene ake so a nusan da shi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu lazimci adabin mai tambaya da wanda ake tambaya. Wannan tambaya da malamin yake yi a ƙarƙashin wannan sauti nashi cewa lokacin da Musa salamullahi alaihi zai yi hijira ko zai bar garin Masar, hanyar fita ya ɓace musu har sai da aka ashe Annabi Yusuf alaihi salam ya bar wasicin a fitar da shi lokacin da Banu Isra'ila za su fice. Ya ce to sai wata tsohuwa ɗaya ta san wannan labari. Yana tambaya akan ingancin wannan kisa. To ala ji kan malam, irin wa'annan kisoshi ka sani suna daga irin abin da ake cewa sanin su bai da amfani, jahilcin su bai cutarwa. In mun jahilci haka bai cutar da mu komai. In ma ya inganta baya amfanar da mu wani abu. A gurguje kana tambaya ne akan wani labari da ya wuce shekara 4000 da wani abu. Sannan ba ƙur'ani ya zo da wannan ba. Mun san dai Banu Isra'ila sun bar Masar, amma a cikin tarihi wanda ba qat'i ba ne, an ce Annabi Yusuf bayan da yi wafati Mutanen Misira ba su turbuɗe shi a cikin ƙasa ba, suna ga darajansa da albarkansa, ya kamata ya zan an sa shi a kogin Nilu domin a dinga shan ruwan. Wannan duk ba yana baka labari ne yanke ba ne, yana faɗa ma abun tarihi ya faɗa ne a gurguje. Wannan sa suka sa shi a cikin akwati. Kuma abin sani, wancan lokaci suna da wa'insu sanadarai na ajiyan gawa wanda ba ta rugurgujewa. Bari ma maganan gawar annabiyin Allah Yusuf alaihi salam, hatta wanda ba annabi ba sun iya ajiye ta har ila yau na haza. In ka zo irin gidajen tarihin Egypt, za ka ga akwai fir'aunoninsu suna nan, gangan jikin bai koma skeleton ba. Waɗannan sinadaran su suka san abinsu. To sai aka sa Yusuf a bis cikin kogin Nil. Wannan akwatin ne da Musa alaihi salam zai tafi, aka ɗauko shi aka tafi da shi. Akwai wannan labari, amma cewa ya inganta ko bai inganta ba, wani ba mahallin da za mu iya yin yanke mu ce ya inganta ba ne ko bai inganta, domin ba abin da zai cutar da Annabi Yusuf in haka ya faru ko bai faru ba. In ka ji mun yi magana kan tarihi, mun hango cewa wannan yana taɓa alfarman annabin Allah ne. Duk ɗaya wannan annabi mu ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi ko annaban so gabata ne. To a wani tarihin da aka kawo wanda ke taɓa alfarman su, a irin wannan muke magana. Amma irin wannan cewa Musa bai iya fita garin Misira ba har sai da aka ɗauko gawan Annabi Yusuf aka tafi da ita, ya hakan ya faru ko kar ya faru, babu abin da cutar da shi. Sannan cewa dole a san haƙiƙanin tafsiri ɗin abin ingancin su, wannan ba lalle ba ne, tunda ba magana ne na tarihi ba, wani ruwaya bace da ta zo a cikin wasu littafani mutabirai da abin da ya kama da wannan. Wallahu alim. Assalamu alaikum. Maganan cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi hijira ne a cikin watan Muharram ba gaskiya ba ne. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi hijira ne ranar Litinin 8 ga watan Rabiul Awwal. Don haka 8 ga watan Rabiul Awwal shine a ɗai ga wata a shekara ta hijira ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A wancan lokaci da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wannan hijira, yayi daidai da ranar 20 ga watan September. Miladiya na da shekara 622. Umar bin Al-Khattab, wannan fanɗararren bawan, shine wanda ya juya ko ya lalata wa musulman duniya lissafinsu, ya maido shi a watan Muharram na kakanninsa mushrikai Quraysh. Amma hijiran manzan Allah a Rabi'u Awwal ne. Don haka wannan didiman da suka yi na cewa hijiran musulunci ya zo 1442, ga waɗanda suke rawafid bata kai ba sai ranar 8 ga watan Rabi'u Awwal na wannan shekara, shekara ke cika ga rawafidawa. Wannan waɗanda ke bisa ga aƙidan Umar bin Al-Khattab, Umariyawa ne suke ɗaukan wannan maganar lissafi. Kuma wannan aiki ya zama nauyi akan shugabanni na Shi'a maraji'ai su maido da takwim na addinin musulunci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, ba wai wannan wanda Umar bin Khattab, wanda mun san shi dan ta'adda ne, ya sha caccanza addinin Allah, ya ɓata lissafin hijira. Da inayan Allah zani maganganu a kai, zan kawo adillaya a wani karatu musamman, mumkin in Allah ya yi min jinkirin kwanuka zuwa ranan ta 8 ga watan Rabi'u Awwal, tana yiwa insha Allah in yi karatu musamman akan tabbatan da shi ne ranar hijiran manzala sallallahu alaihi, kuma ita ce farkon shekaran musulunci. Wannan Muharram wata ne na jahiliya Umar bin Khattab ya raya, laisa illa. Saboda babu wani dalili nesa ko kusa, kuma babu wani wanda isa ya tabbatar mana da cewa manzan Allah ya yi hijira ne a cikin Muharram. A'a, manzan Allah ya yi hijira ne ranar Litinin 8 ga watan Rabiul Awwal, shine ɗaya ga shekaran hijira. Wannan ranar ya kama da 20 ga watan September miladiya na da shekara 622.
Saboda haka wannan takwin ne na Umar bin Al-Khattab, wanda dama mun san ya sha kawo ɓanna a cikin addinin Allah. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Malam, tambayanka yana nuna kana magana akan haddin da mutum ke iya kai yana ƙasaru, ko wanda ya je ga gari yana nufin ya yi ƙasa ga kwana 10, sai abin da ya kai shi a wannan gari da yake ƙasaru ko a wannan tafiya da yake ƙasaru a cikinta, sai al'amari ya wuce haka. Idan mutum ya yi balaguro ya zo gari, amma a garin nan da ya zo na balaguransa yana nufin ya zauna ne kwana 10 ko sama ga kwana 10, to zai ci gaba da cika sallansa, zai ci gaba da azumi. Amma idan ka zo gari wanda ya kai haddin ƙasaru daga inda ka fito, amma zamanka a garin ƙasa ga kwana 10 ne, za ka yi ƙasarun sallah, za ka yi ƙasarun azumi. A lokacin da misali kwana 9 ka ɗiba, sai kwana 9 nan suka cika, abin da ya kai ka bai yiwu ba, aka ce maka sai sati mai zuwa, shikenan za ka ci gaba da yin ƙasaru. Kaga idan ka haɗa wannan satin da wa'annan kwana 9, yalla ba zai kasa baka kwana 15 ba. Sai aka ce ma a wannan buƙatan naka sai nan yalla da kwana 5, misali nake badawa, har yau za ka ci da gaba da ƙasarun sallah da azumi gaba ɗaya ma har zuwa wannan kwana 5 ƙari. Kaga in ka haɗa da ba za ka samu samun kwana 20 ba. To haka za ka ci gaba, buƙatanka ana ƙara man lokaci, kana ci gaba da ƙasaru har sai da ta kai kwana 30. To a wannan lokaci buƙatan nan ya biya ko bai biya ba, to ba sauran yanzu ka ci gaba da yin ƙasar, dole ka aje ƙasaru. Maganan yin ƙasaru a nan ya ƙarasa. Kenan mutum idan ya yi tahiya a gurguje, wadda wannan tafiyan take ƙasa ga kwana 10, amma buƙatansa bata biya ba, sai aka ci gaba da sa mai alƙawari, ana mai ƙarin kwana 2, kwana 3, kwana 1, ko sati, ko kwana 5, zai ci gaba da ƙasar akan wannan har sai ran da ya kai kwana 30 cur. To a wannan lokaci zai daina ƙasaru. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Hanya mafi inganci wadda addinin musulunci ya da ita shine wanda yake biɗan hannun mace, to ya nemi iyayenta, danginta su sadar da wannan haɗuwan da shi. Ita ce hanya mafificiya. Magana akan cewa ko bayan alaƙa ya ƙullu ya halasta a dinga kiran waya, eh ya halasta. Abun da ya haranta shine maganganu waɗanda suke motsa shawa su dinga faruwa, wannan shi haramun ne. Matuƙan ba an yi aure ba, to babu irin waɗannan maganganu ko kuma wasiƙun da su ƙunshi irin wannan ko kuma hotun su ƙunshi irin wannan, duka waɗannan haramun ne tsakaninsa. Amma mujarradin hira wanda bai tada sha'awa, wannan ba laihi ba ne, ja'iz. Hatfiyan ya kira ta su yi irin wannan firarraki halas ne. Amma hanyar da yake yardadda shine wanda ke neman hannun mace ya koma ma iyayenta su shimfiɗa ko ƙa'idoji ko lokacin haɗuwa, shine hanyar da addinin musulunci ke kalla hanya mafi kyau a wajen haɗuwan aure ga ma'aurata. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Malam, ba a yin sallah a gaban liman, wajibi ne mamu ya tsaya a bayan liman. Amma wa'yansu sun yi rangwame akan dabrantawa da liman, domin dabranta ga liman, Abdullahi bin Umar shine mutum wanda ya fara daidaita mamu da liman su bi idan za su yi sallah. Amma abun da yake tabbace a makarantar Ahlul Baitin Nubuwa, shi liman yana gaba ne, da aka wajibi ne mamu yayi sallah a bayan liman ba a gaban liman ba. Wallahu alam. Assalamu alaikum. Tambaya akan cewa mace tana iya ta nemi, ita mace ta nemi auren mutu'a. Eh, Mace na iya ta nemi auren mutu'a ga wani namiji ya aure ta auren mutu'a, in ya karɓa ya yadda za a iya halas ja'iz. Yadda namiji yake iya neman wata mace ya nemi hannunta akan su yi aure na lokaci, auren da ake kira nikahul munqati ko zawajul mutu'a, yadda namiji yake neman wannan auren, haka mace tana da dama a lokacin take da buƙata ta nemi namiji, bata samu aure da'imi ba, ta nemi wani mutum wanda take yake iya auren ta auren lokaci, ja'iz ya halasta. Amma ya zama cewa wannan mutumin da za ta yi aure ba muharraminta ba ne, baya daga cikin mazajen da Allah subhanahu wataala ya haramta aure tsakaninsu na dan nasaba ko kuma dan addini. Na ce dan addini kamar kai zan wannan mutum mushriki ne, ko wanda bai da addini, ko krista ne, ko bai yahudi ne. Na'am, domin musulmi ne ke da daman ya auri mace ba yahudiya ko mace krista. Ita mace musulma ba ta da daman ta auri ba yahude ko ta auri krista. Amma matukan wannan mutum musulmi ne kuma ba muharraminta ba, bai daga wanda Allah haramta ta aure su, ko da yana da mata huɗu, tana iya, in ya ji yana iyawa, za su iya dama auren mutu'a da shi, domin shi auren mutu'a baya kallon mata nawa ga mutum, baya kallon wannan. Saboda haka yadda namiji zai je ya nemi auren mutu'a, ya nemi hannun wata mata su yi auren ajali, haka macen idan ta ji tana da buƙata tana iya neman wani namiji akan ya aure ta auren lokaci, dan tana iya yiwa ya hankali maganan da'imi yalla baya da lokacin wannan. Amma idan ta yi magana ne akan aure munqati, yana iya yalla ya karɓa iya adadin abun da yake suka ji suka yi ittifaki, ya ba da sadaki, a yi siga, shikenan ja'iz. Ba dole za ta yi zaune ba tana jiran wani ya zo, domin tana iya yiwa ya zama cewa tunanin wani mai tunani ma ba zai zo ba cewa tana da bukatun ta ya aure ne munqati. Saboda haka wannan halas ne, ja'iz ne gare ta. Wallahu alam. Assalamu alaikum. Tambaya akan cewa ranar Ashura lokacin da makiya suka tsare Imamu Husaini alaihi salam, a cikin mataimaka ko abokanin Imamu Husaini alaihi salam akwai waɗanda da ya ba su dama cewa su gudu suka gudu. Wannan labari bai iso mini ba. A iya binciken da na ɗanyi da ɗan abun na karanta na tarihi ban ga haka ba. Saboda haka sahabban Imamu Husaini alaihi salam wanda suka tafi tare da shi sun samu sabati, sun tabbatu, sun ba da rayuwansu a gaban Imam Husaini alaihi salam. Ba a kashe Imam Husaini ba har sai da ya zan su ba su. Amma akwai da yawa waɗanda ba su bi shi ba, waɗanda daga baya suka dinga takaici a bayan shahadan Imam Husaini alaihi salam akan me yasa ba su bi shi ba. Assalamu alaikum. Wannan aya da kake tambaya da Allah wa qarna fi buyutikunna, aya ce da Allah ya saukar akan sha'anin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Kuma wani hukunci ne da su Allah ya ɗora musu ba da sauran matan muminai ba, cewa su zauna a gidajensu. A annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raye ko kuma ya tafi ila ya cira ila rafiqil a'la. Wannan doka ne nasu, su hususiyan su ne, aya ne take magana akan su, fikihun su ne. Amma Aisha ta keta wannan hijabi, ta haura gumi, ta ɗibi taron 'yan iska, 'yan sara suka, 'yan daba, ta je Basra ta yaƙi waliyullah Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, har Allah ya kunyata ta, ta dawo kaskance walakanci. A gurguje alajikan malam, aya ce da Allah ya ɗora akan matan annabi, amma daga cikin su akwai da suka ƙarya, suka ba su ta'abburi da wannan aya ba. Assalamu alaikum. Alajikan malam, wannan magana akan ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba na yi zama biyar ko zama shida, kuma mun faɗi, na faɗi matsayina a kai cewa waɗannan ‘ya'yan manzan Allah ne. Ba zan ce kowa ya yi shiru ba ai, ban ina iya tuna bayan na yi ina cikin karatun wani ya ce mini wai Murtada Al'amili ya yi rubutu a kai ko ya aiko mallakan ai ba ban karanta shi ba ne, na bi ta kansa. Na bi ta kansa. Saboda haka a iya abin da na karanta na waɗannan ra'ayoyi daban-daban, na tafi akan cewa ingantaccen ra'ayi wanda bai ci karo da Alƙur'ani ba Manzon Allah yana da ƴaƴa mata, kuma mun karanta har a maganganu a immatul afhar, mun karanta ta fuskan da faɗin haka ya ci karo da Alƙur'ani. Ba za mu hana mutum ya yi zancensa ba, amma ya yi duk abin da mutum zai faɗa ma ruwansa, amma dai ya san cewa zai haɗu da Allah ran kiyama da waɗannan bayan Allah da ya zalunta ya raba nasaba su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kan malam, wannan ruɗu wanda shi wannan makaryacin Dajjal ya jefo a duniyan shi a kar ya ɗauke ka, wanda gullati ne kar ya ɗauke ku. Saboda haka a gurguje ba mu hana mutane da yawa da yawa, muna ganin su ga sun yi bayanai da yawa, sun hau irin waɗannan turhat. Ba don abin ne ba ne, don malami a shi'a yayi bayani ba ma'asumi ba ne, ka tsaya kai na ka duba wannan abun da ya faɗa. Wa'yansu kawai abin da suke sun riga sun afka sun yi maganganu akan wannan abubuwan, ba sa iya dawowa bayan ruwansu. A gaskiya tafi kamata a bi, inda zan yi magana shekara 20 baya, yau zan gano cewa wannan ra'ayin nawa ba shi ba ne, zan bar shi. Dan me zan yi ra'ayin riƙau? Saboda haka mai magana akan cewa yana matsayin shi akan Fatima Zahra ce ɗiyar manzo Allah, shi ne ya riƙe matsayin nasa, amma yana bisa kuskure. Kar ya ɗauka cewa wannan mawqif ɗin nasa wai mawqif ne wanda ya na ilimi, ba ilimi ba ne, kuma babu dalili. Na tabbatar da wannan. Ka koma a wayannan karatuka, in baka ji abin da ganshe da kai to bana abin da zan san da kai. Nagode malam. Assalamu alaikum. Wannan yana tambaya akan wanda ya yi tafiya, amma a cikin tafiyansa ina fahimta ta kai kasaru, haddin kasaru, amma bai yi ba. To in ya dawo, ya ce wasu maraji'ai sun ce ya yi kasaru sannan kuma ya cika. To a bisa istihbabu ya ce wai wujubi ne, ihtiyadi istihbabi ne ko wujubi? To gaskiya inda ya gano wancan maganan maraji'an a dab da wannan wurin nan zai ga cewa wannan ihtiyadin wujubi ne ko kuma istihbabi ne, a wurin zai ga wurin insha Allah. Saboda haka wannan ba ni zan shahasa mai cewa abin da ya hau kansa ba wannan ihtiyadi ne istihbabi ko kuma ihtiyadi ne wujubi. A ya koma a wannan wurin risala amaliyan da karanto haka zai ga wannan sajjale insha Allah. Saboda haka ya koma ma mai marja'in nasu ya faɗa. Idan ma'aurata suka yi aure kafin tarewa sai ya zama cewa ɗayansu ya mutu, duka ɗaya, macen ce ta mutu, mijin zai gade ta, ko mijin ne ya mutu, matar za ta gade shi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Duk wanda ka sani a filin Karbala ya yi shahada ne ranar Ashura. Assalamu alaikum. Malam, idan har ya zama cewa ba a sujuda akan ƙashi, to ina wa shi kuma buzu ɗin? Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da ba a sujuda a kansu, amma irin tabarma ta kaba ana sujuda a kanta, ko faifai wanda bai da zare, irin wanda aka yi da kaba, ko takarda ana sujuda a kanta, yawa, ko kwali ana sujuda a kansa.